إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatuttukanmu, wannan shine karatu na uku cikin karatun da muke yi na lokuta da Allahu subhanahu wa ta'ala yake yawan karɓan addu'an bayinsa a wa'annan lokutan masu albarka. In ba mu manta ba, karatu na baya da ya wuce mun yi karatu ne akan mutum ya yi addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iƙama. Yau kuma hadisin da za mu yi magana a kai shine hadisin da ya magana da Allah cewa Allah subhanahu wa ta'ala akwai wata rana ko akwai wani lokaci ko akwai wata sa'a a cikin ranar Juma'a da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'an bayinsa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud da ya ruwaito, mai hadisi mai namba 1048, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: yawmul juma'a 12 sa'a la yujadu fiha abdun muslim yas'alu Allah shay'an illa atahu iyyaha faltamisuha akhir sa'a ba'da salatul asr aw ba'da al-asr. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin ranar Juma'a akwai awa 12, wanda a cikin wa'annan awa 12 akwai wani lokaci da babu wani bawa musulmi da zai roƙi Allahu subhanahu wa ta'ala wani abu face Allahu subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan abin da ya roƙa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nemi wannan sa'a ɗin, ku nemi wannan awan, ku nemi wannan lokacin ƙarshen lokacin sallan la'asar. Kenan a lokacin da rana ta kusa faɗi, ku nemi wannan sa'a wannan lokacin. Akwai saɓani tsakanin malamai akan cewa wani lokaci ne wannan. Wasu malamai suka ce lokacin da liman yake tsayawa tsakanin khutuba, wasu kuma suka ce lokacin kafin rana ta faɗa da awa ɗaya. Menene hikiman ɓoye wannan lokacin? Shine ka yi ƙoƙari ka nema har Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa ka dace da wannan lokacin. Idan muka kalli wannan hadisin, Juma'a tana maimaituwa a kowane sati, tana maimaituwa so huɗu a wata. So nawa ka taɓa zama ka nemi wannan sa'a don Allahu subhanahu wa ta'ala ya yaye maka damuwowinka, ya biya maka buƙatunka na alkhairi? To don haka ‘yan uwa, idan ma baka taɓa zama ba a cikin, idan ka je ƙasashen da suka ci gaba ko kuma ƙasashen da ake neman aljanna da gaske, kana shiga masallaci ranar Juma'a bayan la'asar gab da rana za ta faɗi, za ka kowa ya koma gefe ɗaya yana roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, yana ƙanƙan da kai. Amma mu galibi a nan za ka samu kawai mutum yana kasuwa, yana ce yana sharholiyan shi, ko kuma yana zauna ma a majalisa yana hira, kiyama ma an manta da ita. To don haka ‘yan uwa, mu ribaci wannan lokacin, mu dinga roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala yana gafarta mana zunubanmu. Sai hadisi na gaba, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan shan ruwan Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'u Zamzam lima shuriba lah. Idan Allahu subhanahu wa ta'ala ya saka da ruwan Zamzam, idan kai addu'a lokacin da zaka sha wannan ruwan Zamzam ɗin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam Allahu subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan addu'an da kai lokacin da zaka sha wannan ruwan Zamzam ɗin. Kowace irin addu'a kai, neman kuɗi kake yi, baka da ‘ya'ya kana neman ‘ya'ya ne, kana neman aiki ne, karatu zaka tafi, lima shuribala, kowace irin addu'a na alkhairi kai, Allahu subhanahu wa ta'ala zai amsa. To za mu tsaya a cikin wa'annan hadisan guda biyu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala a karatu na gaba za mu faɗo wasu hadisan. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.